Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a yau Lahadi 3 ga watan 5 shekara ta 2026 ya isa garin Gulma da ke ƙaramar hukumar mulki ta Argungu domin ƙaddamar da rabon kayan tallafi wanda kwamishinan muhalli na jihar nan, Honorable Musa Muhammad Tungulawa, ya samarwa al'ummar ƙaramar hukumar mulkinsa ta Argungu. Ga dai jawabin mai girma gwamna Nasir Idris a wajen bukin.
Da farko muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar wadda aminin mu kuma ɗan uwanmu Honorable Musa Muhammad Tungulawa, Sarkin Tudu, ya shiryar da wannan abubuwa na alheri wanda ban yi mamaki ba da irin wannan namijin ƙwazo, namijin ƙoƙari da Sarkin Tudu ya yi domin al'ummar shi su kwana. An riga an lissafa abubuwa waɗanda suke wannan wurin, kuma ba lissawa ba, kowa ya gane su, ga sunan, kamar da chairman ɗin ƙaramar hukumar mulki ya faɗa, Ali Gulma, ya lissafa ayyuka na alheri waɗanda mun kai a cikin wannan garin kawai ba. Kuma na yi kowa farin ciki da mutanen Gulma sun ce abin da ya faɗi haka ne, gaskiya ne. To tun da kuma gaskiya ne, mutane sun tabbatar da gaskiya ne, to in Allah da ayyukan na alheri za a ci gaba da su. Cikin jawabin shi kuma ya yi magana hanya, ya faɗi abin da al'umma suke so. Da Allah da za mu sa a zo a yi studying ɗin hanya a gani menene za mu iya. Kuma in Allah yadda za mu duba mu ga abin da muka iya. Daga ƙarshe muna ƙara godiya ga Honorable Commissioner Sarkin Tudu da ya ga ya dace cikin abin da yake samu su ma mutanensa su amfana. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma Sarkin Tudu ya karɓa kiran da na yi cewa duk wanda ya samu ya zo ya taimaki mutanensa. Wannan shi ne abin da muke yi. Duk wanda ya sani, kamin ma yi tunanin shiga siyasa, duk inda na je na samu zan dawo gida ne. To haka na ba da umarnin da cewa duk wanda ya samu ya zo gida ya taimaki mutanen. Saboda haka muna ƙara gode masa ga irin wannan hoɓɓasa da ya yi na ganin cewa mutanensa sun mori muƙamin da an ka bashi a madadinsu.
Ƙarshen rahoton kenan daga garin Gulma, ƙaramar hukumar mulki ta Argungu, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.